Rayuwar mawallafin a waɗansu 'yan sadarori na rubutu takaitattu. Ma'ana, domin irin waɗannan mutane, manyan mutane, a ce za a ba da tarihinsu a zama ɗaya abu ne da ba zai yiwu ba. Fa'idar wannan za ta sake taimaka mana wajen fahimtar mawallafin, kuma za mu sake fahimtar zamanin mawallafin. A Sheikh Khalil, aka ce Sheikh Khalil, malamai sun san wa ake bi. A waɗansu ƙasashe an fi sanin shi da Sayyidi Khalil, amma mu kamar a nan ƙasar, Sheikh Khalil kusan malamai ne da almajirin ilimi kawai suka san shi, amma sauran gama garin musulmi sun san sunan littafinsa. Aka ce Muktasar, to an san Muktasar. Malamin nan masanin fiqh wanda ya wallafa wannan littafi ake kira al-Muktasar cikin fiqhun mutanen Madina. Wannan malami shahararre ne tintin tun bai wallafa Muktasar, amma da ya wallafa Muktasar, shahararsa sai ta sake fitowa fili, kuma gashi bayan baya ne karnoni masu tarin yawa, gashi har yanzu ne ana ambata sunan shi a majalis na ilimi. Ya taso da basira, ƙoƙari, son karatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sallam tasliman katira. Ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati da sallama wa bisa bi da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa, sahabbansa da masu biye musu da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malamanmu, duka musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, tsoho kushar sabon kushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ka azurta mu da cika da imani. To mun saba kowane mako Juma'a, Asabar, muna gudanar da majalisi na ilimi ɓangaren fahimtar alkitabu wa sunna, wato alaman hajji salafus salih, wanda a wannan karatu muna karanta littattafai kamar haka. Wato ran Juma'a muna yin Riyadus Salihin da Iziya da Mukhtasar Khalil. Ran Asabar muna yin Kitabut Tauhid da Muwatta Malik da kuma Muktasar har ila yau. To Muktasar da yake mun yi amfani da wata fassara da na yi da harshen Hausa, wato na fassara littafin tsarki, kuma bayan littafin tsarki na fassara waɗansu littattafan masu yawa na Muktasar, wanda Allah ya taimake ni na yi nisa. To amma sauran ba su fito ba, amma wannan mun riga mun fito da shi, shi yasa na ce to mu karanta shi daga farkon littafin zuwa ƙarshe. Muna ganin tuntuɓe muna gyara, ko malamai suna sauraron mu, muna kuma sauraron irin bayanan da suke bayarwa na daidai ko gyara. To ne mutum yana raye ko shi da kansa ya rubuta littafi, kai ko wasiƙa ce ka rubuta ka ajiye ta, in Allah ya yarda ka yi awa ɗaya ka ɗauko ka buɗe, sai ka ga abin da ya kamata ka taɓa. In ka sake ninke ta ka ajiye ta, bayan awa 2 3 ka sake ɗauko da ka sake karanta ta, sai ka ga abin da ya kamata ka taɓa. Ballantana littafi mai shafuka wajen 148, kuma ka yi wannan littafin aikin wani ne, kuma aikin wani aiki mai wahala, kuma Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe wa bawa aka zauna aka yi. Da wake nan duk sanda ka duba kana iya ganin inda da ya kamata a taɓa, kai kanka ma da ma kai aikin, ballantana kuma wani. To amma cika ta Allah ce, alkamalatu lillahi wal ismatu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kariya daga afkashin kurakurai sai dai annabawan Allah. To da yake mun karanta littafin daga farkonsa zuwa ƙarshensa, da za mu shiga kenan babin sallah, wato kitabus sala. Za mu karanta babu auqatis salat ko wuqutus salat, wato wanda ke bayani akan lokutan sallah. To sai yan uwa suka ba da shawara, tunda ba a fitar da littafin nabiyin ba, to kamata yayi shi wannan din mu sake bin shi a hankali a hankali don mu sake fahimtar shi. Ni kuma sai na ga dacewar haka din. To amma kuma da yake shi ilimi faɗi gare shi, hanyarsa tsayi gare ta, rayuwa kuma gajera ce aini, sai na ga dacewar za mu yi Muktasar ɗinnan ranar Asabar, amma ranar Lahadi za mu nemi wani littafi kamar Alkawa'id Fiqhiyya, wato ƙa'idojin fiqh. Za mu ga nakan yawaita kawo ƙa'idar fiqh. To wayannan ƙa'idoji ilimi ne mai zaman kansa. A matakan karatunmu kamar ha Islam ba a yi shi gaskiya, amma ana usulul fiqh, amma ba a alqaidul fiqhiyya.
Amma da suka tafi karatun kamar digiri a jami'o'inmu, ana yin alƙawaidul fiqhiyya amma da turanci. Sai ka samu malamin da yake karantarwa bai ma san larabci ba, amma an ba shi ƙa'idojin, an yi translation ɗin su zuwa turanci, ana karantarwa. To kaga wannan ma ba zai mayar da mutum faqihi ba. Me amfanin qawaidul fiqhiyya? Abubuwan da za su taimaka maka wajen ƙara fahimtar fiqh. Kai wasu ma suna cewa shine madarar fiqh, shi ke sa mutum ya samu ta'amul fiqh, wato ɗanɗanon fiqh, ko kuma kamar yadda mazala ce halautul iman, to an ce halautul fiqh, in kana so to karanci alqawaid fiqhiyya. To amma shi qawaid al-fiqhiyya din, tunda yanzu muka ce za mu fara yanzu yanzu, wataƙila samun littafin zai muna wahala, to za mu ɗan ba da dama, zan faɗi sunan littafin daga nan zuwa bayan sallah sai a nema idan muna raye. In mun dawo karatun mu hutun sallah kenan insha Allah, to sai mu dora wani mai shi ran juma'a, wani mai shi ran Asabar. Don Allah ya yadda zai ƙara taimaka mana kuma zai sake ba mu haske dangane da yadda ake fahimtar abin da fiqh. Domin abin da suka ce juz'iyatul fiqhiyya, kamar misali ka ce sai ka haddace duk masail na Akhdari, masail na Ishmawi, ya dawo Iziya, a dawo Risala, sai ka haddace su aka ta sannan ka shigo Muktasar. Abu ne da zai ba wa ran ɗan adam wahala, kuma fikihun yana da faɗi. Zama ka samu ƙa'ida guda ɗaya, idan ka haddace ƙa'ida ɗaya sai ta wadatar da kai barin masail da yawa na fikihu masu tarin yawa. Sai ga daga fatawa ta zo da ƙa'ida ɗaya sai ka ba da amsoshi wajen guda 100, sai ka warware fatawa sama da guda 100. Saboda haka kaga abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. To wancan karin da za mu fara wannan littafi na yi nuni zuwa ga tarihin rayuwar shi mawallafin, kuma mun ɗauki lokaci muna bi. To wannan karin na so mu yi rayuwarsa tarihinta kub ɗaya. Wannan zaman da za mu yi yau sai zama ita kawai za mu bi. Sai dai kuma na san wasu ku littafin ke so na yi annabi din ya lakasa shi, shine littafin da ce ku nema, ana samun shi online. Domin ga ce kana so, Mala Bakar ya je ya taya, an ce masa 300,000. To kaga ba kowa da kowa ba ne yake da 300,000 da zai cire sai littafi. Amma ka sa data ka ta 1,000, ina ga za ka iya downloading ɗin waɗannan, wato volume da ya wari ya bayar. To saboda haka zan karanto tarihin, ko da ba mishi kwabo da kwabo ba, zan zazzaba ta yi da a yau dai mu karanci abin da ya shafi tarihi kawai. In ya so gobe sai mu karanta muqaddimar. Muqaddimar ita ce ki mabudin fahimtar littafin. Duk yadda kake da larabci da sanin fikihun, idan baka karanta muqaddimarsa ba, ka gano mustalahat na shi Sheikh Khalil, to ba za ka iya fahimtar abin da yake nufi a littafinsa ba. Saboda haka malam a nan ya ce hayatul musannif fi suquri, wato rayuwar mawallafin a waɗansu 'yan sadarori na rubutu takaitattu. Ma'ana domin irin waɗannan mutane, manyan mutane, a ce za a ba da tarihinsu a zama ɗaya abu ne da ba zai yiwu ba. A ce da cikakken tarihinsu a ba da tarihinsa cikakke a zama ɗaya ba zai yiwu. Amma za a iya ɗauki ɗaiɗai a zaɓa. Idan an zaɓa, to ana iya zaɓo mafi muhimmancin gaba ko mafi muhimmancin gabai na rayuwarsa sai a yi bayanansu. Fa'idar wannan za ta sake taimaka mana wajen fahimtar mawallafin, kuma za mu sake fahimtar zamanin mawallafin, kuma za mu sake fahimtar cewa lallai da mutane kirki ne, mutanen Allah ne, damuwarsu neman lahira. Saboda haka lallai iliminsu da kaga Allah ya samu shi albarka bayan ba sa nan da ɗaruruwan shekaru ana ta amfana da shi, to ilimi ne mai albarka da zai ja bawa zuwa ga samun tsira a wajen mahaliccinsa. Domin manufar abin ma'anoni ne na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fatoyi na sahabbai aka tara aka yi bayanan su a ciki. To malam ya ce a Sheikh Khalil, aka ce Sheikh Khalil malamai sun san wa ake nufi. Aka ce Sayyidi Khalil a waɗansu ƙasashe an fi sanin shi da Sayyidi Khalil, amma mu kamar a nan ƙasar Sheikh Khalil kusan malamai ne da almajiran ilimi kawai suka san shi, amma sauran gama garin musulmi sun san sunan littafinsa. Aka ce Muktasar, to an san Muktasar, saboda za ka samu waɗansu mutanen maluman Ana danganta su ma da muktasar ɗin, amma ta wata hanya. Duk inda ka ce mai lawwali a wannan ƙasa, ta ce mai lawwali, me yake nufi? Sheikh Abdullahi, ina ka ce mai lawwali, me suke nufi? Yawwa, shi wannan malamin ta san littafin ya kaskashi biyu, kamar ka ɗauko da ke muna amfani da sharhi nan Jawahirul Ikilil, to ya kasu kashi biyu: akwai ɓangaren awwal, aljisul awwal, akwai aljisul thani. To kowanne ka taɓa wahala ne, amma an fi ganin wahalar ta fi yawa a sani ɗin. To sai ake ce ma wanda ya karanci wannan yake kuma karantar da na ɗayan, ake ce malam mai lawwali. An yaji ko a garin na wanda ake ce malam mai lawwali, akwai kuma wanda shi ya haɗa gaba ɗaya, ana kiran shi malam mai lawwali da sani. To kaga yana nuna maka mai shaharar littafin. To sai ce ya tadawulhu amatun nasi wa khasatan bi bilad al-maghrib wa ifriqiya. Yace wannan kaman su a can Maghrib, shi wannan mawallafin dan Algeria ne. To su a Algeria ya ce al-Maghrib, al-Maghrib al-Arabi, kaga ya hada Algeria, shine Aljazair kenan, da kuma irin su Morocco, irin su Mauritania da shauran su ne su ake kira al-Maghrib. An gane ko? To kaga al-Maghrib ɗin nan, su idan ka je ko a tasha ka ce Sayyidi Khalil, sun san ana maganan wani malami ne da ya wallafa wani littafi na fiqh a Malikiya mai daraja. An gane ko? To a nan wajen ya ce wa ya'nuna bihi al-faqih al-kabir, abin da suke nufi malamin nan masanin fiqh, mualliful muktasar, wanda ya wallafa wannan littafi ake kira al-Muktasar fi fiqh ahli al-Madinati al-Maliki, wato cikin fiqhun mutanen Madina. Wa qad akhadha shuhratan wasi'a. Wannan malami shahararre ne tintin tun bai wallafa muktasar, shahararre ne a Malikiya, amma da ya wallafa muktasar shahararsa sai ta sake fitowa fili, kuma gashi bayan baya nan karnoni masu tarin yawa, gashi har yanzu ne ana ambata sunan shi a majalis na ilimi. Idan aka yi wa tau'iya, aka yi fatawa a tau'iya islamiyya da Saudiya Arabia, kamar su Hay'at Kibarul Ulama, inda dabin ba sake jagoranci kafin ya koma zuwa ga Allah. In kana ganin fatawoyinsu, za ga suna reference da muktasar sosai. Ce Sheikh Khalil ya faɗi kaza a muktasar ɗin shi ya kawo. Za ga suna kawo Muwahibul Jalil, Minahul Jalil, Khurashi ko Kharrashi ko Khirshi, duk ana kira shi da wani sura. An gane ko? Sai ya ce ya shahara hatta in nasmahu kada yughatti ala ghairi min ulama. Malaci har ma sunan shi yana nema ya shafa sunayen waɗansu malamai. Illa anna galibiyatin nas fi asrina, sai dai yawancin mutane a zamanin namu, la ya'rifuna an hadha al-alim, ban san komai game da wannan malamin ba siwa ismu Khalil, face kawai sunan Khalil, wato yana bayanan kamar irin abu na kasarsu, aw Sayyidi Khalil ko Sayyidi Khalil, wa yadhunnunahu maghribiyan, har ma saboda shaharar shi a ƙasar Algeria da ƙasar Morocco da ƙasar Mauritania da shauran biladul Maghrib, sun ɗauka ma ɗan yankin su ne. An gane ko? Sun ɗauka ko mutumin Tunisia ne, ya zunnuna wannan mutumin magharibiyan, ɗan Maghrib ne, au Tunisiyan, ko kuma ɗan Tunisia ne, au Jazairiyan, ko kuma wannan ɗan Algeria. Me yasa? Saboda yadda mutane da malama suka riƙi littafin da muhimmanci. Wa inda fuqaha wal a'imma, amma a wajen masana fiqh da kuma mazuwa ilimi, wa talabatu zawaya, da kuma ɗaliban da suke halartar halƙoƙin ilimi, almushtaghilina bi hifd mukhtasarihi, wanda suke shagaltuwa da haddar muktasar ɗinsa. Mu a nan wajen kawai sai mu ce mu karanta shi a fahimta. In aka karanta aka fahimta shi kenan. Kuma haddar tana da muhimmanci. Ko kana ƙaramin yaro ka samu dama, to yi haddace. Ko kana tsoho ka samu dama, ka yi haddar. Aƙalla idan ba za ka yi hadda ba, karatun da ka yi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi, ka bi shi. Shi karatu idan ba bibiya baya zama. A ce kawai ka yi karatu ka bar shi a littafi, an tashi ka je ka jibge littafi, kai da sake waiwayensa sai gobe za a zo makaranta ko sai wani sati ya kewayo, to mutum yana yaudarar kansa, sai ɗebi shekaru matakin da ya kamata ya kai Sai ka ga bai kai ba. Sai ya ce yutliquna tasmiyata Sayyidi Khalil aw Sheikh wa yuriduna biha al-mukhtasar zatu, har ma sun ma sa wa littafin shi muktasar din suna Sayyidi Khalil. To fa man huwa Sheikh Khalil? To ne Sheikh Khalil? Wa ma hiya atharuhu wa khisaluhu? Menene wani tasiri ya barwa duniyar musulmi gado? Menene abin da ɗabi'unsa? Menene tarihinsa? Malam ya ce huwa Khalil bin Ishaq, shine Khalil ɗan Ishaq bin Musa ɗan Musa bin Shu'aib ɗan Shu'aib. Yukanna Abi Muhammad, Abu Muhammad, ana masa alkunya da Abu Muhammad. Wa yu'rab bil Jundi, ana kiransa, ana masa laƙabi da soja saboda soja ne shi. Wa bi Abil Mawadda, wasu suna masa inkiya da cewa Abul Mawadda, wato Diyauddin, ana masa laƙabi da cewa Diyauddin. To wannan sunaye ne da kuma nasabarsa. Amma nan kun ga idan aka zo bayanan haihuwarsa, za mu ga cewa malamai ba san yaushe aka haife shi ba, ba su da tarihin date na haihuwarsa. Gashi kuma ya fito daga babban gida, kuma irin waɗannan gidaje ba suka sakaci ba wajen rubuta tarihin wanda aka haifa. An gane ko? Amma dai shi ba a da tabbas game da date na ranar haihuwarsa, amma an tabbatar an haife shi ne a zamanin wani sarki ake kiran shi wato Sarki Nasir. An gane ko? Kuma a cikin daular da ake kiran su Mamalikul Bahariya. Wa kan tona tarihi al-Mamalikul Bahariya? Wa kan tarihin su? Ala Bakar, ka karanta su? Wani Dawud. Mamalikul Bahariya, wato lokacin da Tatar ko Mughal suka mame duniyar musulmi, abin da ke kira su hutu Baghdad, suka ci Baghdad, saboda a nan ne asima, wato cibiyar daular musulunci take, inda wannan yake da zama wato khalifa. To da suka ci wannan ƙasa sun yi barna sosai, sun ci ƙarfin musulmi gaba ɗaya. Littattafai kawai, akwai babban kogi na Furat, an ce an rasa littattafai dubbai dubbai, dubun dubata littattafai sun ɓace, saboda musulmi suna da library, manya-manyan library na duniya, fannoni daban-daban, amma duk sun rushe su, sun ƙone su, kuma sun zub da jini, zub da jinin da ya wuce iyaka, sai da ta kai ga kogin ko Furat ko kuma wannan abin kogi ne sai da ya rine ya zama jajawur da jinin mutane. To wayannan mutane sun yi barna sosai. To bayan wayannan mutane an samu Malikul Bahariya. Su Malikul Bahariya kamar ƴaƴa ne na bayi wanda ga cikin sarakuna ya kwaso su. Wayannan yara da suka tashi su aka ɗiba suka zama sojoji, sai suka ba wa ilimi muhimmanci. To da yake addinin musulunci addinin Allah ne, wayannan yara da suka yi karatu sosai, ƙarshe su suka zo suka zama sarakunan musulmi. To su suka kwato wa musulmi ƙasashensu daga hannun wayannan ƙabila ta Mughal. Kuma abin da zai baka mamaki da wannan wato addini na Allah, addinin musulunci, wayannan mutane da suka ci ƙarfin musulmi sai ga sun dawo kuma suna ta musulunta. Wani irin addini ne wannan? Mun kashe mutanen nan, mun kashe, amma suna nan kan aƙidarsu. Sai kuma suka ci gaba da binciken addini. Da zo yana mutanen ina ke samun su? Ana samun su a yankin Rasha, ana samun su a yankin wannan ƙasa da suke yaƙi da Rasha, menene da abin da Ukraine ko? In ka ji musulmi yanzu a wajen ɗan Rasha a Ukraine, ɗan ƙasar Ukraine, ka bi salsalar shi za ka same shi Mughal ɗan wannan ƙabilar. To kenan wannan bayan Bagdad ta faɗi, wayannan sun hau mulki. Salahuddin ya zo Ayyubi ya ƙwato ƙasashen muqaddasatul islamiyya, ya ƙwato ƙasashen musulmi da dama. Al'amura suka dawo daidai. Daular Ayyubiya ta yi zamaninta ta koma, sai aka samu wannan daula ta tsayu. Ita ce daula ta Mamalikul Bahariya. To da ta kafu, musulmi suna nan ana jin zafin asara da aka yi na malamai, na littattafai, na libraries, na abubuwa masu tarin yawa. Sai Allah ya azurta musulmi da attajirai masu zuciya. Ƙasar Misir Allah ya mata albarka ɓangaren noma da ɓangaren kasuwanci.
Sai ya zamana hatta harkokin gwamnati da kuɗaɗen wayannan attajirai, ɓangaren haraji, ɓangaren wakafi, ɓangaren zakka, ake tafi da yawancin harkokin gwamnati. Wayannan sai kasance sun kafa makarantu da dama, sun ɗebi nauyin maluma su koya, sun kuma ɗaure wa ɗalibai gindi su zauna su yi karatun. Sai zama duk wanda ya sa kansa a karatu wani lokacin da gaske ke yi, saboda ana jin raɗaɗin an yi asaran maluma a baya, raɗaɗin an rasa littattafai a baya. To yanzu gashi an samu wata dama, ya ga mutum shi kadai ya gina gidaje masu tarin yawa, wani fi sabilillah ne a zuba maluma a ciki. Wani zai ɗebo ɗumbin kuɗi, ce wannan kuɗi na ba da shi albashi ne na malamai 1000 na tsawon shekara kamar 10. To sai kan ce a irin wannan bi'ar aka haifi Sheikh Khalil. Sai kasance kuma Misra inda ya taso a Alkahira, akwai ta makaranta da kira Shehuniya. To ɗalibi ne a wannan makarantar. Sai kasance wato ɗaliban wannan makaranta suna karatu ne alal mazahibul arba, bisa masababin nan guda huɗu. Kuma ya zama dole islamiyya an sa doka, ba a yadda wani malami ya ba da fatawa waje da masababin nan ta Abu Hanifa ko Malik ko Shafi ko Ahmad bin Hanbal, domin an yi bincike a kai. Matuƙar wayannan malamai sun yi ittifaki, to gaskiya ba ta fita daga wato tsakaninsu. Idan kuma sun yi saɓani, to gaskiya tana wajen ɗayansu. An gane ko? To wannan shi yasa wayannan malamai suna da ƙa'idoji, suna da manhaja, suna da usul, sun yi kuma rubuce-rubuce, sai zama da duniyar musulmi ta tafi safatoyinsu. To a nan sai malam ya ce wuli da Sheikh Khalil bi ardil Kinana. Sheikh Khalil an haife shi a ƙasar Kinana. Su wane ne Kinanawa? Wato ƙasar Misra. Wa biha tara'ra, a nan ya girma. Wa akhadha al-ilma, ya ɗauki ilimi an. Wa qad nasha'a fi bi'atin salihah, ya taso a wata bi'a ta gari, saboda an tashi da nagarta. A lokacin Misra tana tsaka mai wuya, ta gabas tana fuskantar hari daga waɗansu ƙabilun Mughal da ba su gama miƙa wuya zuwa ga Allah. Ta yamma tana fuskantar hari daga Turawan Faransa, za ke kira su a Firinjan. Wayannan Turawan Faransa suna bin addini na Nasaranci, a tsarikar Katolika. To sai kasance suna kwaɗayinsu ci Misira saboda arzikin da Allah ya zuba mata. To sai zama dole akwai buƙatar sojoji mayaƙa murabitun ta ɓangaren iyakokin Misira, ɓangaren yamma da ɓangaren gabas. Shi ya sama shi Khalil ya ba da kansa cikin sojojin, ya zo kusan kullum a uniform ma yake, ma'ana yana shirin ko ta kwana. To ya tashi a wannan bi'a al-muhita al-mula'ima wa dhuruf al-muwatiya nahwa tariq al-qawim alladhi salakahu fi hayati diniya wa ilmiya. Wannan bi'a ce da ta dace da duk wani wanda ya damu da addinin musulunci, ya dace da neman ilimi na addini. Idh kana abu rajulun fadl, mahaifinsa mutum ne mai falala, wa salah mai nagarta, yulazim ulama, mahaifinsa mutumin malamai ne. Wa ya'khudhu min shi kansa malam, mahaifinsa dalibin ilimi ne. Wa huwa alladhi wajaha ibnahu tilka wajha al-ilmiya, shine ya fuskanta da ɗansa ya nemi wannan ilimi wal khulqiyya da kuma dabi'u fi hayati a rayuwarsa. Wa ambatahu nabatan hasana, ya tayar da shi wannan tarbiya wato kyakkyawa gangariya. Abinda zai baka sha'awa, mahaifinsa yana bin masabar Abu Hanifa Hanafiya. To amma akwai abokinsa da ake kira Ibn al-Hajj. Wasan shi Ibn al-Hajj? Eh, wa ke jin sunansa Ibn al-Hajj? Wa ke karanta ya usunna? Zai ji Sheikh Usman dan Fodiyo ya ce qala Ibn al-Hajj fil Madkhal. Ko yawa. To Madkhal littafi ne na Ibn al-Hajj, fiqh ne na Malikiya shi ba. To shi Ibn al-Hajj babban malami ne. To mutumin sa ne, abokin sa ne. To sai yana zuwa Khalil yana dan kankani. Yace ina so dan nan naka koya masa fiqh na Malikiya. To kai sa ya kware a masaba ta Malikiya. Kuma shi sa duk wanda yake so ya kware a fiqh Ya san shari'a. To a matakin farko ya tsaya ga masaba guda ɗaya, ko ma doce ce masabar ƙasarka. Idan kana Saudiya, tsaya a Hanabila. Idan kana Pakistan ko Indonesia, tsaya Hanafiya. In kana Misra a yanzu wani sashi, tsaya a mene? Shafi'iyya. In kana Kuwait, Bahraini, Nigeria, Niger, to shine zai baka damar fahimtar sauran mazahib din. Amma idan farkon karatun ka ce to bari za ka fara da khilafiyat, sabanin malamai, to shi ake kira tashakkar ya komai. Amma idan ka ginu akan manhaja guda ɗaya, to shikenan baka da damuwa insha Allah. To sai ya ce wato tamayyaza Sheikh Khalil منذ sigarihi bil fitna. Sheikh Khalil tun yana ƙarami ya taso da basira, ya taso da ƙoƙari, ya taso da sansanin leke-leke. Ku duba wannan sufofi guda uku: basira, ƙoƙari, son karatu. Idan ka rasa ɗaya, ka samu damuwa. Ya zamana kana son karatun amma baka ganewa. To ko da yake idan kana son amma baka ganewa, in ka dage ka ci gaba da zuwa, to za ka gane. Amma kana ganewa baka so, baka kuma da ƙwazo, to ilimi sai dai kaga ana yi,